Haka a Nijar.
Kun ya gwada zuciya ta san Nijar.
Kwarai kwa.
An yi shugaban ƙasa General Bare Mai Nasara, ya gwada yana son ƙasar Nijar.
Haka.
Aka sa 'yan ƙasa aka zanki amfani da su, aka rushe ƙasai, muka komo ya ɗaga mu ƙasa kuma ya saki abin da ɗaga muka haɗu ƙasa.
Allah sarki.
An yi shugaban ƙasa Baba Tanja Mamadu.
Allahu akbar, Allah ji kansu da rahama.
Shi yanzu wannan canin gamawa ne gaba ɗaya da abin da Kuncen ya yi, da abin da Ibrahim Baramisira ya yi, da abin da Tanja ya yi, ya gama gaba ɗaya. Shi yasa ki gani yanzu mun saboda ni abin da ke mamaki.
Haka.
Na yi lakwal, na yi ilimi, amma wai ban san ba me yasa tun da muka na fara lakwal sai har na ƙara university, na ga ko da yaushe tahiyya hawainiya ce ake yi, ko da yaushe abun ba sauyawa. Wai me mawari? Ashe akwai wani abu nan da aka sanya wanda dukkan shugabannin ƙasar da Nijar ba wanda ya taɓa kuskuren taɓa shi, sai shi ya zo ya sa ƙafa ya falke shi.
Bangale shi. Ah! A taɓa ma shugaban ƙasa ba A jinjina mai.
Yau kuma yanzu sama Allah mi muke nema? Mi za mu nema Nijar?
Haka.
Duk wanda ya hudda horon shi daga cikin Nijar ya kare ma Nijar rihan asiri.
Ya yi mata riga, ya mata wando, ya mata komai.
Ya mata komai.
Amma duk da haka makiya suna ta suka ƙasa ƙasa.
Yau haraka ta Allah ce. Shi Allah in ya ga dama ɗaukaka ka, shi ne ke ɗaukakawa.
Wannan haka take.
Kuma Allah ne ya ji kukanmu, ya ji tausayinmu, ya kawo. Kuma da ya kawo sai kika gani ai ba shi kaɗai ba ne, sai ya kawo ƙasashe guda uku waɗanda suke kusan juna su gama kansu, ya zama to kenan abin da za a iya ma ƙasa guda ba a iya ma guda ƙasashe uku.
Gaskiya ne.
To ai duk wannan hikima ma Allah ne ya kawo ta.
Gaskiya ne, murhu uku ba.
Kenan duk wanda za ya faɗa ko da shugaban ƙasar Nijar, ko da shugaban ƙasar Mali, ko da shugaban ƙasar Burkina, ko da ƙasashen gaba ɗaya uku, to yana faɗa ne da Allah, kuma Allah za maganin shi.
Faso. Wannan gaskiya ne.
Tabbas ne wannan.
Gaskiya ne.